Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Washe gari hana Rumana zuwa asibiti yayi, wani suka yi suna cin soyayya. Rumana ta gama yardar wa kanta, ko da ta ci albarkacin Diza, ta gode wa Allah ta samu kulawar Mastur ko da babu soyayyarsa, ko da babu soyayyarta a zuciyarsa. Sai yamma suka fita ta kai ɗinkuna har da na Hajja, kana suka dawo gida. Ranar Diza ko motsin Mastur bata ji ba, ta damu sosai. Ta kira shi sau ɗaya bai ɗaga ba, sai ta ƙyale shi, kuma ya ga kiranta amma suna tare ne da Rumana. Baya so ya yi abin da zai ɓata mata rai kwata-kwata, shi yasa ya sa wayar a silent. Ana saura kwanaki 2 tariyar Anti Hadiza ta iso ita da Umma. Tafiyar jirgi suka yi, daga Kaduna suka hawo motar haya suka ƙaraso Zaria. Umma ta zo wa da Rumana kayan gyara da kuma turarruka har ma da Dizan. Ko da suka iso, Rumana na asibiti, sai dai da ta dawo nan ta sauka. Sai dare Mastur ya ɗauke da suka koma gida. Washe gari kuma Umma da Anti Hadiza da Inna Zainaba da Balaraban Usmanu suka zo suka gyara ɓangaren Diza, suka share, suka gyara ko'ina. Cikin kicin suka tsaftace, suka fitar da abin da ya lalace. Dadi ya bada kuɗi aka yo cefane, aka cika sa a fridge, komai dai ya ji. Diza kuma ranar ta je ta karɓo ɗinkunanta na kayan da ta saya da na Mansur ƙarami, nata ta kai ɗinki. Kwana 2 har an ɗinka mata kaya masu kyau. Da ta je nema ta ga ɗinkunan Rumanan, telan nata yake faɗa mata kayan Rumana ne. Tare suka kawo ita da Mastur, sai gashi Diza ta ji haushi saboda ta ranar da ya kai ta catering ɗinta ba ta ƙara ganin sa ba sai jiya. Shi ma sai da ya shigo gaida su Umma ne. Lokacin ne ta gan shi daga nesa, abin na damunta, amma sai ta nuna komai ba komai ba ne, ba ta so sheɗan ya fara tasiri a kanta, ta san tana da kishi sosai, amma ba ta so ta ƙara nuna shi a kan Rumana. Washe gari aka tashi da tariyar Diza, ba wani taro aka yi ba, ita kanta Dizan ba ta gayyaci kowa ba, sai ‘yar uwarta kuma aminiyarta Minal. Ko kwalliya hana Hauwa zuwa taitayi, ta dai saka kaya masu kyau, tana shiga tana fita. Rumana nan gidan ta dawo ita ma aka yi sha'anin da ita, ita ma ta shiga ta fita ita da Mansur ƙarami. Diza ma bata saka masa kayan da ta siya masa ba, Rumana ce ta saka masa nata wanda ta siya masa. Haka ma Momi da Hajja da Umma wanda Rumana ta siya musu suka saka. A ɓangaren kayan gyaran da Umma ta zo da su kuwa, Diza ta sha nata. Har wanda Anti Hadizan ta zo mata da shi, Rumana tana shan nata amma a hankali, sanin Diza za ta karɓi ragamar miji tukunna. Rumana ta yi gayya, Aisha Bala ta zo mata, sai yamma sannan ta tafi. Ango Mastur kuwa yana can, sai a ranar ne ya kira ACP Salim Kumo ya gaya masa halin da ake ciki, ya dinga zagin sa yana ce masa bai da kirki. Mastur dai ya bashi haƙuri, daga ƙarshe suka rabu akan sai sun zo shi da madam. Bayan ya yi masa fatan alkhairi, wani yayi a cikin gida yana kewar ɗan uwansa, ya yi kuka sosai, lokaci ɗaya ya yi masa addu'ar rahama. Gashi Rumana ta ƙi zama, ta tafi ta bar shi da kewa, abinci kaɗai ta yi masa kafin ta fita, saboda kada ya zauna da yunwa. Karfe 6 na yammacin ranar, Dadi da kansa ya kawo Diza ɗakinta a karo na biyu, tare da rakiyar Umma da Anti Hadiza, sai Rumana da ta taho a motarta, ta ɗauko Minal da Inna Zainaba da Mardiya da Anti Balaraba. Har ɓangaren suka shiga bayan Dadi ya yi wa Diza da Rumana addu'ar zaman lafiya. Kana ya fita ya bar su a nan, su kansu su Umman nasiha suka ɗora duk da sun yi daga gida. Diza kuka take yi, haka ma Rumana, babu wanda ya san dalilin kukan nasu. Rumana tana kukan wani nauyi ne da ya tokare mata ƙirji. Yau za ta bar wa Diza mijinta, ita kuma Dizan tana kukan jin wani iri da kuka rashin Mansur. Sai kuma nauyin Rumana, tana fatan kada Allah ya ƙara ɗora mata kishin Rumana. Tun a dama da ba su haɗa miji ba, ballantana yanzu da za su zauna ƙarƙashin inuwa guda. Kafin isha'i duka sun watse. Fita suka yi bakin titi suka hau motar haya, tunda Dadi ya koma, Mastur kuma yana ɓangaren Rumana bai fito ba, ya dai ji shigowarsu. Ya kira Rumana ya ce ta zo, ta ce ba yanzu za ta shigo ba sai baƙi sun tafi. Mansur ƙarami yana hannun Momi, ba a zo da shi ba. Sai da suka tafi, kana Rumana ta yi wa Diza sallama, ta ce za ta je ta shirya angon nata, za ta rako mata shi yanzun nan. Diza murmushi kawai ta yi tana danne abin da ke cikin ranta. Ko da Rumana ta koma ɓangaren ta, cikin bedroom ɗinta ta same shi, ya lulluɓa cikin bargo. Ko da ta shigo ƙin kula ta yayi, wai yayi fushi da ita. Haka ta zauna tana aikin lallashi saboda ta lura rigima yake ji. Don haka ya taro ta ta faɗo kan gadon ya turmushe ta yana faɗin, "Ni ko ni ke kiranki amma kina ja min aji ko Rumana ta?" Murmushi ta saki tana ƙoƙarin daidaita kanta take faɗin, "Ta yaya zan iya barin su Umma na taho wajenka? Salon a ce bani da kunya, kuma Diza ba za ta ji daɗi ba."
Yau tana amarya, na zo na riƙe mata ango. Ƙura mata ido yayi, ita ma idon ta ƙura masa kafin ta yi saurin janye idanuwanta tana ƙoƙarin mai da ƙwallarta. Ya shagala da kallonta sosai, ta shammace shi, ta ƙwace kanta ta ɗora kan gadon tana faɗin, "Tashi ka shiga wanka kaji, kafin ka fito na haɗa maka kayan da zaka saka. Yau ni da kaina zan shirya ka, na raka ka har ɗakin amarya Diza, hatta kazar amarci ba ka da damuwa, na tanadar maka, kai dai kawai biyayyarka nake nema." Yana kallon ta cikin shauƙi ya miƙe tsaye cikin kasala ya sara mata yana faɗin, "Yes ma, amma da sharaɗin ke za ki yi min wankan ko?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira. Dariya ta yi kafin ta ce, "Okay sir, as you wish." Kama hannunsa ta yi ta tura shi a ban ɗakin yana ƙoƙarin juyowa. Ta saki hannunta ta juya ta fice da gudu tana rufe masa ƙofar. Da murmushi ya bi ta yana faɗin, "Zan kama ki ne." Tana fitowa ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko sabuwar farar shadda da ta ɗinka masa riga da wando da babbar riga. Ita ce ta yi masa ɗinkin nan ba tare da ma ya sani ba. Sannan ta siya masa sabon agogo da wani rufaffen takalmi da hula zanna bukar, sai boxers da singlet, sai turaren da zai fesa, duka ta ajiye masa ta fita zuwa kicin ta ɗauko kazarta da ke cikin fridge, wacce ta tafasa ta tun safe, ta gama haɗa ta tun safen, cikin oven ta saka ta ta fara gasawa. Ta fito da babban lemon Hollandia mai sanyi guda biyu da kilishin da ta baiwa Aisha kuɗi ta siyo mata. Sai da ta gama gasa kazar tsaf ta nannaɗe ta a cikin foil paper, ta haɗa har da kilishin. Ta samu wani kyakkyawan kwando ta saka masa ta jera har da lemukan. Kana ta koma cikin bedroom ɗin. Ta same shi a tsaye yana duba kayan bai saka ba, yana sanye da towel a ƙugunsa. Tsayawa ta yi riƙe da ƙugu tana faɗin, "Me kake jira baka shirya ba? Lokaci na tafiya fa." Kallon ta yi kafin ya ce, "Waɗannan fa na wane ne?" Ƙarasowa ta yi tana ɗaga kayan tana faɗin, "Naka ne, gudunmawa ta kenan, ba za ka je ɗakin ƙanwata da tsofaffin kaya ba. Oya, maza daga hannu ka saka singlet ɗin, ba na son gaddama, lokaci na tafiya kuma ka sani." Shi dai kallonta kawai yake yi bai iya magana ba, da taimakonta ya gama shiryawa sai gashi ya fito fes ango. Ta ja shi gaban madubi ta fesa masa turare tana kallonsa kafin ta juya tana faɗin, "Kayi kyau angon Diza." Rungume ta yayi lokaci ɗaya yana faɗin, "Kuma mijin Rumana ba?" Murmushi ta saki kafin ta yi magana ya ce, "Ki yi alwala mu yi sallar isha'i tukunna." Bata yi gaddama ba, daman tana neman hanyar guduwa. Kai ta gyaɗa kafin ta saɓale jikinta ta shiga ban ɗaki tana sharar ƙwalla, tana wanka tana kuka, tare da kafin ta fito, kawai ta fito ta gan shi a zaune yana jiranta. Murmushi ta sakar masa, kamar yadda ta yi masa shine ya taimaka mata ta shirya ita ma cikin shadda doguwar riga, ita ta gaban madubi ya ɗaura mata ɗan kwali, ya rungume ta yana faɗin, "Na gode sosai, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya miki albarka." Da amin ta amsa tana ƙoƙarin saita kanta. Sallar isha'i ya ja su jami'i suka yi, suna idarwa Rumana ta miƙe da hijabin jikinta ta ce, "Ka taso na raka ka, dare yayi, kada Diza ta je mu shiru." Miƙewa ya yi, ita kuma ta riƙo hannunsa suka fito falon, ta ce ya jira ta, ta shiga kicin ta ɗauko kwandon ta fito ta kama hannunsa yana binta da kallo, zuciyarsa ta kasa fassara wani matsayin Rumana gare ta a cikin zuciyarsa. Bata dire hannunsa ba sai ta rauka sallama a bedroom ɗin Diza bayan ta sada shi da gefen Diza da ke zaune a kan gadon cikin mayafinta. Bata ɗago ba sai da ta amsa sallamar su. Rumana ta zauna a gefen gado tana faɗin, "Amaryarmu, ki yi haƙuri na ɗauki lokaci ko na tsaya shirya angon naki ne kamar yadda na yi miki alƙawari. Gashi kuma na cika, ga angon ki nan na kawo miki shi, sai ki riƙe shi da amana. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba." Diza ta amsa da amin, Mastur ma a ransa ya amsa da amin. Kwandon ta ajiye a gefen gadon tana nuna wa Mastur da ido kafin ta miƙe tana faɗin, "A sha amarci lafiya, sai da safe." Ta faɗa tana ƙoƙarin juyawa jin hawaye suna kawo mata. Da sauri Mastur ya miƙe ya riƙo ta cikin jikinsa, sai kawai ta rungume shi tana fidda numfashi, zuciyarta na zafin kishi kamar yadda na Diza ke yi. Lokacin da ta hange su ta cikin mayafinta, kamar zuciyarta za ta yi tsalle ta fito waje, haka ta ji saboda tsabar kishi. Rumana ce ta fara zare jikinta, tuna inda suke, ta ja kumatunsa tana faɗin, "Ka kula da Diza." Shi ma kumatunta ya shafa yana faɗin, "Ke ma ki kular min da kanki matata." Kai ta jinjina masa, sannan ta ɗaga ƙafa za ta wuce ta ga yana ƙoƙarin binta. Dakatar da shi ta ce, "Ka koma wajenta, zan iya komawa da kaina." Daga haka bata tsaya jiransa ba ta fice da sauri jin hawaye suna neman zubo mata. Allah ne ya kai ta ɓangaren ta lafiya bata zube ba saboda kukan da ya ƙwace mata. Da ƙyar ta iya kai kanta bedroom ta kwanta tana rusa kuka lokaci ɗaya tana ji kamar zuciyarta za ta faso waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa a cikin ranta. Har Rumana ta fice, Mastur bai iya matsowa daga inda yake ba, gaba ɗaya jikinsa ya yi masa sanyi, ƙirjinsa ya cika da karamcin Rumana da alherinta.
Sai yake ganin kamar bai kyauta mata ba. Ta yi masa komai a rayuwa, ta rufa masa asiri, ta zauna da shi. Alhali bai taɓa kallonsa a matsayin matarsa ba, kuma bata taɓa kai ƙararsa ba, bai taɓa buɗe baki ta yi masa magana ba, shi yasa yake girmama halayenta a cikin zuciyarsa. Diza da ke zaune cikin mayafi tana kallonsa, gaba ɗaya sai ta raina kanta, ganin irin yanayin da ya shiga, ya ƙura wa ƙofar da Rumana ta fita ido tun ɗazu, ya kasa motsi. Sai ta ji ƙirjinta ya yi nauyi, kishi ya lulluɓe ta, har bata san lokacin da hawaye suka ciko a idanuwanta ba. Ta shirya wa kanta rayuwa da Mansur ita kaɗai tun farkon fari, sai dai ina, Allah ya gama nasa tsarin, dole za ta yi sharing ɗinsa da Rumana. Tana cikin wannan hali ne ya juyo yana kallon ta, hannayensa goye a bayansa. Bai zauna ba, illa kwandon da Rumana ta shigo da shi yake kallo, zuciyarsa na harbawa kamar ƙwalla za ta zubo masa saboda tsananin tausayinta da wani irin yanayi wanda har yau ya kasa gane wani yanayi ne yake ji game da Rumana. Sai dai abu ɗaya ya sani, ita ɗin ta cika ƙirjinsa da karamcinta da kyawawan ɗabi'unta, waɗanda suka sama mata gurabe masu girma da matsayi a cikin zuciyarsa. Har yanzu bai gama yardar wa kansa Diza ta zama matarsa ba, gani yake yi kamar a mafarki. Allah sarki, rayuwa kenan. Ashe rabon Mansur ƙarami ne ya tabbatar da aurenta da Mansur. Ashe shi ɗin ba mai zama ba ne. Allah ya ji ƙan Mansur da rahama. Rana ba za ta fito ta faɗi bai ji ɗacin mutuwarsa ba, bai ji hawaye sun kawo idanuwansa ba. Ya tabbatar har gaban abada ba zai taɓa mantawa da shi ba. Duka kamsu salawatinsa baya mantawa da shi, yana roƙa masa addu'ar rahama da gafara a wajen Ubangiji. Kallon bedroom ɗin yake, da alama sabo ne, ba a taɓa amfani da shi ba. Kamar ya sani, Diza ce ta buƙaci a ɗaya bedroom ɗin za ta zauna, wancan da suka yi rayuwa da Mansur ba za ta iya ƙara wata rayuwa da waninsa ba. Haka kurum take ji kamar bata kyauta wa marigayi ba. Shi yasa da ta yi magana kowa yarda da ita, da yake ita da Mansur lokacin bedroom ɗaya suka yi sharing har bayan rasuwarsa, sai ya kasance ɗayan ne suka bar wa baƙi, ɗayan kuma ba su taɓa amfani da shi ba. To shi aka gyara, daman akwai komai na buƙatar rayuwa, sai dai an ɗan ƙara abin da ba a rasa ba. Mansur da ke tsaye gaban Diza ya saka hannu ya kwaɓe babbar rigar jikinsa ya ajiye ta a gefe. Sannan ya duka yana silale takalmin ƙafarsa, ya ɗago yana kallon Diza ya ce, "Ki tashi ki yi alwala mu yi sallah, Hadiza." Daman haka yake kiranta, sai lokaci bayan lokaci ne yake ce mata Diza. Muskutawa ta yi ta zuro kafafuwanta ta sako daga kan gadon, tana riƙe da mayafinta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina da alwala kuma na yi sallar isha'i." Sau ɗaya ya kalle ta ya kau da kai, jin yadda zuciyarsa ta buga ganin ta yaye mayafinta. Da sauri ya ƙarasa saman kafet ɗin da ke bakin gadon, ya daidaita sahu yana faɗin, "Nema na yi isha'in ai." Ganin haka ya sa ta buɗe wardrobe ta ɗauko hijabinta da yake dukan ta Hadiza ta zo mata da akwatunan kayanta, sauran dai suna gida. Takowa ta yi ta tsaya a bayansa, ita ma ta daidaita ta bi shi sallar. Raka'a huɗu suka yi kafin su sallame, ya yi addu'o'i sosai na zaman lafiya a gare su. Da ƙarshe ya roƙa wa ɗan uwansa gafara, dukkaninsu sun shafa addu'an ne da raunin zuciya da sanyin jiki. Gefe ɗaya kuma idanuwansa na kawo ruwa saboda tunawa da Mansur, har abada zukata ba za su manta da shi ba. Shiru ne ya biyo bayan shafa addu'ar tasu, kowa da tunanin da ya addabe shi. Diza tana gefe kanta na ƙasa tana wasa da gefen hijabinta, yayin da Mastur yake gefe shi ma kansa na ƙasa ya rasa ta ina zai fara. Shi dai babu wata shakuwa tsakaninsa da Diza. Yanzu ma bayan rasuwar Mansur da sauƙi-sauƙi a kan baya, ganin ya rasa me zai ce mata ne ya dago yana kallonta cikin sanyinsa ya ce, "Kina jin yunwa?" Bai bata zarafin magana ba ya ci gaba da faɗin, "Ɗauko kwandon can da Rumana ta kawo mu ga abin da ke ciki." Ita dai ranta ne ya ɓaci jin abin da ma zai riƙo mata Rumana ce ta kawo, sai ta ji duk ta raina kanta ba za ta yi masa gaddama ba. Hakan ya sa ta miƙe jikinta a sanyaye ta ɗauko kwandon zuwa gabansa. Da yake a zuge yake da zip. Tana shirin zama ya kalle ta ya ce, "Buɗe mana." Ba ta yi musu ba ta duka ta buɗe shi. Sai ga Hollandia masu sanyi guda biyu da kilishi da kaza da ta gasa ta yi wrapping ɗinsu. Ƙura ido yayi yana kallon su kafin ya murmusa ya ce, "Allah sarki, Allah ya miki albarka Rumana," ya faɗa yana bayyana jin daɗinsa. Ita dai Diza kanta na ƙasa, ta kasa fassara wani hali take ciki. Cikin haka ne ta ji yana faɗin, "Ki samo plate ki ɗiba ki ci." Bata san lokacin da ta ce, "Ni fa na ƙoshi." Ta faɗa a cikin kishin da ya taso mata daga ƙasan zuciya na yau da ran farkon su, amma kuma mijinta na gabanta yana saka ma wata albarka, ita kuma ko oho. Yana kallon ta ido cikin ido kafin ya ce, "Ban yarda ba, me kika ci?" Ya faɗa yana tsare ta da idanu, sai ta kasa magana. Ganin haka ya sa shi kuma ya yunƙura ya miƙe ya fice ba tare da ya tanka ta ba. Yana fita ta sauke numfashi tana ƙoƙarin daidaita kanta kada fahimci halin da take ciki.
Bai daɗe ba ya dawo ɗauke da plate da kofi, sai fork guda ɗaya. Shi ne ya buɗe kazar ya gutsurar wa Diza, ya kuma ɗibar mata kilishin da yawa tunda shi ma yana son kilishi, sai ya tsiyaya mata madaran duka ya turo gabanta. Bai mata magana ba ya matso gabanta, suka saka plate ɗin a tsakiya yana faɗin, "Oya, matso." Ba ta yi gaddama ba ta matso. Ba tare da wani tunani ba ya saka hannu ya yagi kazar ya nufi bakinta da shi. Cikin mamaki take kallonsa, sai ya haɗe rai yana faɗin, "Oya, buɗe bakinki." Dole ta buɗe, ya tura mata yana faɗin, "Na san yunwa kike ji, ki buɗe ciki ki ci sosai. Rumana ce ta gasa kazar nan da kanta don na ji taste ɗin gashinta." Tunda ya ambaci Rumana ta ji ɗanɗanon naman ya koma mata maɗaci. Turawa kawai take yi ba wai domin tana jin daɗi ba. Da ƙyar ta karɓa sau biyu ta kau da kai, sai ya girgiza mata kai yana faɗin, "Ki buɗe ki ci, ga kilishi ga madara." Dole ba ta da yadda za ta yi, haka ya dinga bata kilishin sai da ya ga ta kusa yin amai sannan ya ƙyale ta, ya miƙa mata madarar ta karɓa tana sha kaɗan kaɗan. Shi kam ya ci kilishin sosai. Diza bata bar shi ya tattara komai shi kaɗai ba. Ita ta taya shi suka mai da komai kicin. Sauran kilishin da kazar kuma ta sanya a firij. Kana suka dawo ɗaki, banɗaki Mansur ya shiga, ita kuma Diza sai ta buɗe wardrobe ɗinta ta fito da kayan barci. Ita ma tana son shiga toilet ɗin za ta yi brush. Bai daɗe ba sai gashi ya fito, shi ma bakin ya wanke, yana fitowa ya kalle ta irin kallon nan na wani yanayi, da sauri ta raba ta gefensa ta shige ban ɗakin. Kansa ya dafe da tunanin bai ɗauko kayan barci ba ko jallabiya, kuma ba zai iya kwana da kayan jikinsa ba. Sai ya cire rigar ya bar singlet da wandon jikinsa ya zauna a nan gefen gado. Sai ga Diza ta fito sanye da wata rigar bacci mai ruwan madara, ba ta da kauri sosai. Kunya ce ta kama ta, ta ji kamar ta koma ban ɗakin, sai dai ya riga da ya ganta. Ita ba domin Anta Hadiza ta matsa mata sai ta saka wannan rigar ba, wallahi ba za ta iya sakawa ba. Lokacin Mansur ba ta da wata damuwa, ko babu aure sun shaƙu da juna, ba ta wani jin nauyinsa. To Mastur ne fa akwai jin kunya da kuma nauyin juna a tsakaninsu sosai. Shi kuwa daskarewa ya yi a zaunen yana kallonta, zuciyarsa na harbawa. Yana jin wani yanayi da matsananciyar soyayyarta na ƙara fusgarsa. Da farko bai shigo da niyyar yi mata wani abu ba, amma zuwa yanzu da ya ganta cikin wannan yanayin tunaninsa ya sauya, wanda har bai san lokacin da ya taso ya ƙaraso gare ta ba. Daga ita har shi ba su farga ba sai da suka ji su sun samu mahalli a cikin ƙirjin junansu. Kana kowa ya sauke ajiyar zuciya, Diza sai ga hawaye na kukan daman za ta ga wannan ranar da za ta ji ta a saman ƙirjin Mastur, shi ma a nasa tunanin haka ɗin yana riƙe da ita yana tunanin yau ga Dizan da ya kusa mutuwa a kanta ta zama mallakinsa. Sai da hawaye suka cika idanuwansa, ƙamƙam ya rungume ta ya ja ta gefen gado ya zauna, lokaci ɗaya ya yi mata masauki a kan cinyarsa. Kunya ce ta kama Diza sai ta kasa ɗagowa ta noƙe a kan ƙirjinsa. Wani ƙayataccen murmushi ya saki kafin ya ɗago haɓarta suka haɗa ido cikin ido, sake kallon juna suka yi suna karantar yanayin da suke ciki. Diza tana kallon idanuwan Mastur tana jin kamar su dawwama a haka, yayin da shi kuma yake kallon ta cikin soyayyarta da kuma ƙaunarta. Cikin shaƙewar murya ya ce, "Alfarma ɗaya zan roƙe ki Hadiza, ina fatan za ki yi min." Kanta na ƙasa ta ɗaga masa kai tana faɗin, "Insha Allahu in dai bai fi ƙarfina ba." Jinjina kai yayi yana faɗin, "Ba ta fi ƙarfinki ba. Roƙonki zan yi don Allah, don darajar iyayenmu, ki zauna lafiya da Rumana, ki taya ni mutunta ta, ki taya ni girmama ta, ki taya ni yi mata alheri. Ko daidai da rana ɗaya kika kalle ta da wani duba ba zan ji daɗi ba. Ni kaina ina girmama ta, ina kuma ganin darajarta. Ki taimaka min ke ma ki daraja ta, ki girmama ta, shine kare abin da nake roƙonki." Diza da ta yi jagale tana kallon sa, kai ya gyaɗa mata alamun tabbatarwa kafin ya ci gaba da faɗin, "Ƙwarai kuwa Diza, Rumana ba irin sauran mata ba ne, ta yi min karamci da alherai masu ɗimbin yawa wanda ba zan iya mantawa da su ba. Rumana ce rufin asiri na, ta daɗe tana nuna min halin girma, shi yasa ba na son na ga an ɓata mata rai ko kuma na ga ƙunci ko damuwa a saman fuskarta. Ta cancanci ta yi farin ciki har ƙarshen rayuwarta." Ya faɗa kamar zai mata kuka. Ganin haka ya sa Diza ta danne abin da ke taso mata ta ce, "Na yi maka alƙawarin zan taya ka girmama ta har ƙarshen rayuwarmu." Ido ya sakar mata kafin ya ce, "Are you sure?" Da sauri ta ce, "Yes, very sure." Ai bata san lokacin da ya bata wani runguma ba kamar zai tsaga ƙashinta. Yana faɗin, "Thank you so much, Allah ya yi miki albarka." Bai bata damar amsa masa ba, ta ji labarin ya sha bamban. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina ke